Alam an hakuma an tilkuma shajara. Allah ce ma annabi Adam da matarsa, ban hane ku cin itaciyar nan ba? Wa aqul lakuma, ban gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Shi yasa Alhaji Ali, wallahi kaga addini wanda zai yi da gaske ne kawai zai yi nasara. Yanzu haka kawai yarka tana gidan miji, za ta ɗebo maka rigiman gidanta ta kawo, tun kan fa mijin ya zo ya yi bayani, za ka ji daɗi yana cewa wannan bai san mutunci ba. To daɗi, kana nan ne aka yi faɗa? Kana nan ne aka yi faɗa? Faɗansu da suka yi da daddare a gidansu. Yanzu yarka ta wadatu in ta ma bayani a hukunta mijin ba mutumin kirki ba ne da jawabin yarka? To kaga wadda zai tsaya ya yi daidai sai wadda ya yadda zai yi addini tsakanin shi da Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce musu ba na hana ku cin itaciyar ba? Me yasa kuka ci? Annabi Adam da matarsa ba su ce komai ba. Qala rabbana zalamna anfusana. Kawai suka ce Allah mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana. Allah kuma in baka gafarta mana cin itaciyar nan ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu da rahama ba, lanakunanna minal kasirin. Allah za mu zama cikin wanda suka yi asara. Don su sun san saba ma Allah makomarsa. Kawai iya respond da suka yi, Allah ba mu kyautata ba. Mun zalunci kanmu. Allah ka yafe mana. Qala rabbana zalamna anfusana, suka ce ya Ubangijinmu mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, Allah in baka gafarta mana ba, baka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin, za mu zama cikin waɗanda suka yi asara. Allah kai haƙuri, ka yafe mana, ka yafe mana. Shi Allah da kansa ya ce fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ne ya laƙana ma annabi Adam kalmomin da zai yi tuban da su ma ya karɓe su daga wajen Allah ya tuba. Kuma Allah ce fataba alaihi, Allah ya yafe shi. Ina case plus. An yafe shi, an yafe shi. To saboda ama wa'azi, a nuna ma darasi irin na rayuwa, bayan an gama kes Allah sai ce mishi to a sauka daga aljanna. Allah magana bai kare ba ne, ce magana ya kare. Amma dai ku dawo duniya. Yawwa. Can da ake ce mishi wakula minha ragadan, sai da annabi Adam ya dawo sai ya yi noma ya ci abinci. Nana Hawwa'u da aka ce fakula minha ragadan, ku ci ku sha yadda kuke so, sai ta yi murhu ta yi abincin da za ta ci. Jama'a mun fahimta? Ba ba a yafe mishi ba ne, amma abun buga misali ne wani baya. Jama'a ne muna fahimta? Annabi Yunus shi wazi aka tura shi. Da ya je sai ya gamu da kangararru, yana yi ana ihu ana atule, sai ya yi zuciya ya tafi. Yana tafiya sai ya fada matsala. Me laifinsa? Allah ce ko ba mu ce tafi ya tafi. Shi yasa da aka matsa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cutarwa, Allah sai ya ja kunnen shi ya ce mishi
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala takun ka sahibil huti, kar kai irin na mai kifin nan. Jama'a mun fahimta? Yawa, to shi Allah haka yake, in ya ce kai gabar, in kai gabar maso kudu zaka samu matsala. Inda ya ce kai kai. Idan aka ce ka zauna kar ka tsuguna, in ka tsuguna da ka samu matsala. In an ce ka tsuguna kar ka zauna, in ka zauna da ka samu matsala. To can kawai sai ga annabi Yunus a cikin kifi. Yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaji irin addu'ar annabi Adam ko? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Don Allah cewa yayi tsammanin ba da mu taba shi ba. Wazannuni.
وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa zannuni, ma'abucin kifi, ba annabi Yunus ba, idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi ya bar mutanensa a cikin fushi, Allah sai ya ce fa zanna allan naqdira alaihi, shi ya ɗauka bara mu yi mai komai ba. Fanada fi zulumat, Allah ce sai gashi a cikin kifi. To shikenan ya koma ga Allah, Allah ya fidda shi. Bayan an fidda shi aka ce to koma wajen wa'azi. Allah kuma ya ce ba dun tuba da wannan tasbihin ba har a ta da alkiyama, Allah ya ce da yana cikin kifi.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Falaula annahu kana minal musabbihin, Allah ce ba dun ya samu kansa a cikin masu tasbihi a cikin kifin nan ba,
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
To da yayi ta zama a cikin kifin har ran da za a tada bayi. Jama'a mun fahimta? To shine Allah ke cewa am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, waɗanda suke aikata laifuffuka, Allah ya ce zato tsammani suke yi da su tsere mana, ma'ana da su tafi babu komai. Sa'a ma yahkumun, Allah ya ce tir da wannan hukunci da suke yi. To sai Allah ya ce ƙara mana ɗaya.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Man kana yarju liqa Allah, kuma duk wanda yake fatar gamuwa da Allah, saboda haka ya tsaya yayi aiki mai kyau, ya kyautata duk abin da ake buƙata ya kyautata. Duk abin da kaga muke yin nan kowa wa kansa yake yi, wallahi kowa wa kansa yake yi, kowa wa kansa yake yi. Allah ya ce to man kana yarju liqa Allah, duk wanda ke fatar haɗuwa da Allah lami lafiya, su haɗu da Allah a cikin alkhairi, ya dace da rahamar Allah, to fa ya tsaya yayi aiki mai kyau. Fa inna ajalallahi la'at, Allah ya ce ajalin Allah na nan tafi. Yadda muke karatun nan, wallahi wata ran yammacin ka na farko aka bari ke. Eh, wata ran yammacin ka na farko aka bari ke. Eh, wata ran yammacin ka na farko aka bari ke. Zai zo ko ba zai zo ba? Zai zo. Allah ce to fa inna ajalallahi la'at, Allah ce gashi nan yana zuwa. Saboda haka idan kyawawan ayyuka kake yi, ajalin Allah na tafi. Idan munanan ayyuka kake yi, Allah ya ce ajalin Allah na tafi. Allah ya ce wa huwa sami'ul alim, Allah mai ji ne, Allah mai ilimi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.